Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je ƙungiyar Serap ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta umurtan sakin yaran da aka tsare saboda zanga-zanga. Yayin da za ku ji wani sanannen fiska a shafukan sada zumunta ya yi Allah wadai kan hukuncin da alkali ya yanke kan yaran da aka tsare saboda sun fito zanga-zanga, inda ya bayyana cewa ko Bello Turji ne ya kama yaran nan ba zai nema naira miliyan 10 kowannen su ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.
Roƙon da nake a 'yan majalisu na Arewa, da Allah kada a sake wa'annan yaran. Eh, kada a sake yaran nan. A yanka su, kowane ɗan majalisa mai cinya mai karfata gwamna kuma a ba shi ɗaɗɗe ɗaɗɗe na Arewa su je su dafa su. Mu Allah ne ya ba mu dama, mun san duniyar nan dama ba wai jin daɗin da muke ba. Wallahi rayuwar nan ba jin daɗin ta muke ba. Alƙur'an duk maleji ake, duk wanda kaga ɗan Najeriya maleji ake. Saboda haka kawai ku da kawai, saboda haka ai dafa su kawai ku cinye. Eh, mun gode. Ku dafa su ku cinye. Eh, ba ma son ku sake su, a dafa su. Wannan tara da alƙali yayi, ko Bello Turji ne iyakacin tare da zai yi. Bello Turji ma iyakacin tare da zai yi a wannan yara, domin ko Bello Turji wallahi a rahin imani nasa ba zai kamo wani yara ya ce a kawo miliyan 10 10 ba. Wallahi ko Bello Turji duk rahin imaninsa ba zai ce a kawo miliyan 10 10 ba. Yau sai ga gwamnatin Najeriya da lasisinta a kotu da lauyoyi da kowa, majalisu suna gani, sanatoci suna gani, gwamnoni suna gani, kowa ya gani. Mai gayya mai aiki baka ji baka gani hima iya kallo.
Serap ta ba Tinubu wa'adi kan yaran da aka tsare, ta faɗi matakin da za ta ɗauka. Kungiyar ta ja hankalin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan yaran da aka tsare saboda zanga-zangar End Bad Governance. Kungiyar Serap ta buƙaci shugaba Tinubu da ya amfani da ofishinsa wajen umurtar ministan shari'a Mr. Lateef Fagbemi da ya ɗauki matakin gaggawa domin tabbatar da sakin yara guda 32 da sauran masu zanga-zanga. Serap ta bayyana hakan ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mataimakin darekta Lawale Olowandare da ta sanya a shafinta na yanar gizo. Serap ta ce yara da sauran masu zanga-zanga ana tsare da su ne kawai don sun yi amfani da yancinsu na yin zanga-zanga cikin lumana. Ta buƙaci Tinubu ya umarci Fagbemi da hukumomi da suka dace da tabbatar da ba da magunguna ga dukkan masu zanga-zanga, ciki har da yara 32 da suke fama da yunwa saboda rashin lafiya. Ta bayyana cewa za ta ɗauki matakin shari'a idan nan da sa'o'i 48 ba ta saki yaran nan ba daga tsarewar da aka yi musu. Tsare yara 32 da ake fama da yunwa da rashin abinci mai gina jiki ya tauye hakkinsu na neman ilimi. Ya kamata yaran nan su kasance a makaranta, ba wai a tsare su ba. Za mu yi godiya idan an ɗauki shawarwarin da aka bada na sa'o'i 48. Idan har zuwa lokacin ba mu ji daga bakin ku ba, Serap za ta yi la'akari da matakin da suka dace na doka don tilasawa gwamnati. Ku bi wannan shawara, in ji Kolawole Oluwadare. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.